Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu za mu karanta wata wasiƙa mai matuƙar muhimmanci da muka ɗauko ta a comment section da wata baiwar Allah ta rubuta mana. Ta ce, "Salam, Allah ya ƙara malam lafiya. Shin don Allah wai da gaske ne akwai wata aljana da take sanya mutum yawo ko harka na banza kamar su karuwanci? So don ni na tsinci kaina a irin wannan masifar, kuma sai in yi ta kuka ba zan iya denawa ba. Sai na ce na daina, na tuba, kuma in ga na koma. To malam, ina so ya bani shawara." So alhamdulillah, wannan abu ne abin tausayi, abin takaici. Dukkanin wannan ba mun kawo wannan matsalar ba ne kan tona asiri, sai dai tambayar kamar yadda aka rubuto mana ba private aka rubuto ta ba, an rubuto ta ne da yawa za su iya ganin ta, wanda muka yi nazari akwai fa'ida akan al'umma su san wannan matsala domin wasu ma su amfana, ko kuma masu irin wannan ciwo ko kuma irin wannan larura. So lallai akwai aljana da take sanya mata yawo, har ma namiji shi ma akwai aljani haka. Wanda a ƙasar Hausa akwai aljana da suke mata inkiya ko kuma waɗanda suke mu'amala da su ta hanyar da bata dace ba da sauransu. Akwai aljana kamar wacce suke kiranta gantali. Gantali wacce take sanya yawo, kamar yadda akwai wata aljana da ta yi popular wajen haɗa ma'aurata rigima ko fushi wacce ake kira Mairo, ‘yar Mairo ko Maryam, wanda duk macen da take da ita za ka same ta tana da fushi da yawan faɗa ko rashin zaman lafiya. So lallai wannan matsalar kowanne akwai mazauninsa, amma yanzu za mu yo bayani. Lallai akwai waɗanda shaiɗanu sukan auren su kuma su fitar da su daga hanya ta kan hanya mai kyau su halakar da su. Kamar yadda wannan baiwar Allah ta yi magana cewa shin akwai aljana da take sa haka, domin ita ta ga takan zargin akwai shaiɗanu a tattare da ita. Ta yiwu akwai wannan aljana gantali mai sa yawo, wanda kamar yadda ta faɗa a rubutunta ta ce ko ta tuba ta ce ba za ta yi ba, so sai ta koma, wa'iyyazu billah. So a nan sannan ta ce malam wani shawara zai bata. Shawara dai malam zai tunatar da ke ne akan abin da kika sani. Kan tunatarwa akan ki ji tsoron Allah, ki ƙara jin tsoron Allah, kuma ki sa Allah a ranki akan kowane irin hali Allah zai zame miki jagora, kuma za ki daina wannan. In ma aljana ce Allah zai raba ki, ga irin matakan da shawarwarin da ya kamata. Na farko, shawara da malam zai baki, idan kina da ƙawaye ko kuma abokai da suke janki cikin wannan matsalan ko cikin wannan masifan, ki ƙoƙari ki nesanta kanki da su. To idan kika nesanta kanki da wa'yannan abokan, insha Allahu rabbi a kashi 100 kin samu maganin matsalarki kashi 80. Ki yi ƙoƙari idan har akwai wasu samari ko maza ƙawaye da suke abin nan, ki ƙoƙarin ki creating ɗin faɗa tsakaninku, ki faɗa da su, ko kuma ki yanke alaƙar kwata-kwata. Ya zamana ko sun neme ki a waya ma ba za su same ki ba, ki blocking ɗinsu, ki fita da lamarinsu, duk inda kika san za ku haɗu ki canza hanya. To da haka Allah zai taimake ki. Ki ji tsoron Allah. Domin me? Faɗar Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Duk wanda ya ji tsoron Allah zai sanya mai mafita kuma ya arzuta shi ta hanyar da bai sani ba. So idan kika riƙe Allah kuma kika yi ƙoƙarin dukkanin hanyoyin da kike haɗuwa da waƴannan mutane na banzan kika dotse ta, in Allah ya yarda Allah za ki ga taimakon Allah sari'an bisura, Da sauri sauri da gaggawa za ki samu mafitan wannan musiban. Sannan kuma idan har aljana ce wacce ake tunani suka zo suka aure ki, musamman waɗanda suke yawan irin wasa da gabansu, ko mata ko maza, masturbation, suna samun irin waɗannan aljanun har su kai su ga faɗawa zina da karuwanci da neman maza. So idan har irin wannan shaiɗaniyar ce, to ga ayoyi, ga mafita. Akwai shafa'un min kulli maridan, shine Alƙur'ani, waraka ce na kowace irin ciwo. Ka kusance shi, ya zama abokinki. Ba sai kin iya deeply ba, kin tafi can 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 wasu manyan ayoyi ko ina. Ki yi shi bil ikhlas, da kyakkyawan niyya. Ki lazinci Ayatul Kursiyu daga cikin wannan fa'ida da za mu baki. Ko da ita aljana gantalin da ake tunani ta zo ta zauna a tattare da ke, sai ki lazinci Ayatul Kursiyu. Duk lokacin sallah ki karanta ta 33 da Falaki da Nasi kowace sallah. In kika riƙe wannan bayan azkar na safe da azkar na yamma, in Allah ya yarda Allah zai raba ku, kuma Allah zai shiryar da ke, kuma ya baki miji na gari. Wannan ita ce shawara a taƙaice. Wannan shine dalilin, ba mun tona asiri ba ne, a'a, ilimin da yake ciki da kuma masu irin wannan musibar. Sannan za a iya mana magana kai tsaye duk inda kuke, insha Allah masu irin wannan za mu ba su shawarwari da kuma mafita akan matsalar da ke damunsu. Jama'a, assalamu alaikum.